Ƙa'ida na gaba shine alfahamu wa lu'ul hifz. Alfahamu wa lu'ul hifz. A nan wurin ya zama wajibinmu ne, ko da kyau sosai mu dage iya mu san cewa mun iya arabiyya. Idan ka ce arabiyya, ba larabcin zalla ba, ka iya arabiyya, ka san nahawu, ka san balaga, ka san adab da sauransu, wanda idan kana karanta Qur'ani kana jin me kake karantawa, fahimtar da kake da ayoyi yakan sauwaƙe maka na haddan aya. An gane shi alfahamu, fahimtar abin da ake karantawa hanya ne na yin hadda. Domin wani lokacin ma idan kana haddan Qur'ani, in ka manta, malamin in ka mutum zai ce maka sai faɗa kalman kaza, ya faɗi da Hausa, ko ba yi ana yi wani lokaci ko idan an san cewa ka san kana fahimtar wanda ake karanta. Kuma abu na ɗaya, abu na biyu kuma, fahimtar wannan ayan zai ƙara maka imani. Yasa ga wani abu mai karatun Qur'ani yana kuka, ko ba kai ba ne? Wannan galiban shi yasa zaka ana karatun Qur'ani wani kuka, sai ga abu ne ba wanda ba a saba gani ba, ko ba ka? Sai a ce wani ma riya yake, ko ba ka? Riya yake ba don Allah yake yi ba. Allah ya sa mu dace, ya ƙara mana imani. Malam shi min a'zam ma yu'inu ala al-hifzi, min a'zami ma yu'inu ala al-hifzi fahm al-ayat al-mahfuza. Malam ya ce daga cikin babban ko manya-manya wanda ke taimakawa akan haddan Qur'ani shi fahimtar ayoyin da ake haddacewa. Idan kana fahimtar wanda kake haddacewa ayoyin, zai taimaka maka matuƙa ga mene ka haddace wani ayoyin da sauƙi, cikin gaggawa, cikin sauƙi. Shi yasa yana da kyau idan zai yiwu, idan ana makaranta, akwai makarantar hadda, akwai lokaci, a samu wani madda da ake koyar da arabiya ko khatul arabi ko qira'atul arabiyya haka, ta haka zai taimaka. Idan babu, mutum ya samu wani malami ko wata makaranta ya je koyi larabci. Gaskiya zan larabci yana da muhimmanci sosai wurin fahimtar Qur'ani. Yana da kyau sosai kuma a matsayin mu na musulmai a ce muna jin larabci sosai, ta yadda ko da za ka je wani wuri ba za a layance maka ba. Da can mun sha ganin za a samu baƙin larabawa wannan zuwa masallaci, liman bai ji ma ba sa ji, ko ba ka ba ne? Da muke a ta Hollandas, ko ba ka ba ne? Allah ya sa. Amma dai yanzu ilimi ya haɓaka, ko ba ka ba ne? Ya balaga. Amma dai matsalar shi ne zuwa ka samu da ya miƙe maka larabci na awa 1 wani minti 15, sai dai yana ya'ani ya'ani aiwa ya'ani ya'ani, ko ba ka ba ne? Ko da ya'ani ya ɗan ma ai yayi ko bai ba? Allah ya sa mu dace. Malam sai ce wa ma'rifatu wajhu ittibaq ba'd ya ba'd, wa ma'rifatu, ba zai san wajhu, hanyar da zai bi na irtibaq ba'dha bi ba'd, ko sai irtibaqi shine yadda zai iya hada wannan ayan da wannan aya. Idan karanta wannan aya ya san ta ɗauko bayani kan wani hukunci ne, to wannan ayan tana da alaƙa da wannan aya. Kamar suratul talaqi, ko ba ka ba ne? Aya farko ta alaƙa da mene? Aya na biyu, haka ƙarshen ta. Daga akan saki ake ko da idda, ko ba ka ba ne? To da ya karanta wannan ayan ya san da wannan ayan da wannan ayan zai iya haɗa ta, to da ya san ma'ananta. Amma bai sani ba, ba zai iya haɗa ba. Wani abu ne mai ɗan tsauri, amma sai mun dage mun ɗan haƙura mun koyi arabiyyar nan. Malam zai ce wani zalika, don haka dai yajibu alal hafiz, yajibu alal hafiz, alal hafiz. Malam ya ce yajibu, wajibi ne kan mai haddan Qur'ani an yaqra tafsir, an yaqra al tafsir al ayati, ya riƙa kan tafsirin ayoyin nan allati yuridu hifzaha, wanda yake son haddacewa. Ana magana da malamai ne ba ɗalibai ba, yan yara yara da ake masu wannan, yayin yaro zai je kan tafsirin aya. Amma in akwai babban aji, a samu wa kalmatul Qur'ani, amma ko wani kalmar littafi da ya ware kalmomin Qur'ani ko an fassara su, ko ba ko ne ake karanta ba gaskiya. Akwai wani fassara sun mai tawili, an gane ko? Amma wannan wanda ya shahara ɗin nan ƙaramin nan yana da kyau. Akwai kuma wanda ya fi shi kyau, akwai wanda ya fi wannan kyau, amma bai riga ya yi yawa ba. Ina da shi a PDF, zan tura muku ku amfana da shi.
A PDF ne ma?
Eh.
PDF.
Zan sauke shi a PDF, ina da shi a littafi, zan duba shi, in akwai shi a PDF zan sauke, zan tura muku insha Allah. Wannan yana da kyau matuƙa, tunda akwai wanda ke fassara aya sai su ɗan murɗa ma'anan. Kuma ga wasu asha'ira, wasu khawara wanda zaka suna ɗan sa ma'anan sai su canza ma'anan. Amma akwai wanda da ke tatacce ne, mai kyau ne, wanda zai taimaka sosai wurin sanin ma'anan abin da ke karantawa. An gane ko? Ya ce da yana da kyau mutum ya karanta tafsirin ayan da zai haddace. Wa an ya'lam wajha irtibati ba'dha bi ba'd, kuma ya san ta hanyar zai iya haɗa aya da aya ya kiyaye su. Sai ya ce mene? Wa an yakuna hadiran dhihni inda al-qira'a, ya zama kuma ƙwaƙwalwan shi da hankalin shi yana nan a wurin da yake karatun Qur'anin. Ma'ana ya natsu sosai, ya samu ba wani damuwa a tare da shi, ba inda zai je, ba yana karatun Qur'ani hankalin shi na Kaduna, ko yana cin ko yana wurin abinci zai ci abinci, a ya ba yunwa, ba kasala, ba bacci tare da shi, ya zo cikin nishaɗi yana karatun Qur'anin nan, hankalin shi na kan abin da ke karantawa. Ana gane ko? Da haka zai iya samun natsuwa da kwanciyar hankali yana fahimtar wanda ke karantawa. Wa zalika, mala ya ce an ce haka ne yashula alaihi istizkar ayat, domin tuna ayoyin da ya haddace su zai mai sauƙi ta hanyar in kana natse ba damuwa kana ka hadda za ka fi tunawa ko? Amma ka zo hadda ƙila ba karya ba, ka jin yunwa, ƙila ka gaji, ƙila ka jin bacci, to ƙwaƙwalwarka ta gaji, ba ta iya hararo abin da kake karantawa ba. Kuma zalika, malam ce duk da haka dai wa yajibu aidan, malam sai ce ya zama wajibi kuma adamul i'timad fil hifz ala fahm wahdahu lil ayat. Malam a nan wurin kar mu kaman zai tuka da warwara kuma. Wani dan tambihi ne, ba ya ce yana da kyau a fahimci ayoyin ba, to nan kuma ya ce kar ka dogara da fahimtar kadai. Shi ya ce wa ma'a zalika, duk da haka dai abin da karanta maka a baya ka ce yana da kyau ka fahimci ayoyin, duk da haka dai fa yajibu aidan, wajibi ne adamul i'timad fil hifz ala fahm al ayat wahdahu, kar ka dogara da fahimtar ayan kadai. Bal kun san malam bal a nan wurin? Bal tana zuwa a larabci don ta ƙara bayanin abin da ake so a ƙara kiyayewa. Ma'ana in ka fahimci ayoyin ka ƙara da wani abu, ko kuma ta rushe abin da aka faɗi a baya ta gina wani hukunci daban. Da ya zo Ƙur'ani a suratul Nuri, Allah ya ce a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna am mene yahifa Allahu alaihim wa rasulun bal ulaika hum zalimuna. Shin a zuciyarsu akwai cuta ne, ko suna shakka ne akan abin da Allah ke faɗi, ko tsoro suke yi Allah ya zalunce su? Allah ce bal ulaika, a'a, duk sun ba wancan, su da na ƴan banza ne, azzalamai ne, ba su imani da Allah ba. A nan wurin da ya ce bal, da ya ce kar a dogara da fahimta aya kaɗai, ce bal ya jibu an yi ko tardidin ayati ko asas. Sai ya ce ana so maimaita ayan shi ne abin da ake so a karan farko. Kun ga idan ka fahimta kuma ka riƙa maimaitawa. An gane bayanin yanzu? Kada ka dogara kaɗai da mene fahimtan kaɗai. A in ka fahimta, ƙara da yawan maimaita ayoyin Qur'ani. Kun ga bata rushe ba ko? Ta bal ɗin bata rushe abin da karanta ba, a ta ƙara bayani ne. In ka fahimci ma'anar ayoyin, to ya zama maimaitawa shine abin da ake so a yi shi asas ɗinka. Ya maimaitawa shi ke sa a haddace abin da ake karantawa. Malam sai ya ce wa zalika, an ce haka ne hatta yantaliqa lisan min qira'ati, har a samu harshenka, harshen mai karatu ya saba da karantawa. Sai ya ce mene? Wa in mene? Shatta dhihnu ahyanan. Samun ta wannan shadda. Wa in shatta dhihnu ahyanan, ko da ƙwaƙwalwanka ya samu rashin halartu abin da kake fahimta wanda kake karantawa, alal ma'ana, ba ka san, ba bai kawo maka ma'anan ba, ya zama dai ka haddace mene a da kake karantawa.
Kuna gane kuwa?
Mm.
Abin da ke so gaya mana shi ne a nan wurin. Wani lokacin ka iya karanta Ƙur'anin, amma ma'anan ba zai iya zuwa maka ƙwaƙwalwarka ba, saboda ƙwaƙwalwarka ta ɗan samu mene shagala da wani abu.
Mm.
Amma ka haddace mene kalmomin Ƙur'anin, za ka iya karanta shi. Amma idan ma'anan kaɗai ka kiyaye, baka maimaita ka haddace shi da kyau ba, to za ka iya manta da ma'anan, wato haddan kuma ya gudu. An gane abin da ke so faɗa mana?
Mm.
Allah ya samu dace.
Amin.
Sai cewa amma man i'tamada ala al-fahm wahdahu, wanda kaɗai ya dogara da fahimta kaɗai, fa innahu yansa kathiran, zai manta da yawa, zai riƙa mantawa. Wa yanqatu fil qira'ati, zai iya tsayawa haddan ta gudu, mujarrad min ishtata dhihni, lokacin da ƙwaƙwalwar shi ta ɗan samu bai halarto ma'ana abin da ke karantawa, nan take zai iya samun matsala, haddan ta gudu. Wa hadha yahduthu kathiran, malam ce wannan na faruwa da mene da yawan gaske, wa khasatan musamman ma inda mene alqira'a, idan ka samu karatun na da yawan gaske, musamman mutum da kawo shafi 5 ne ko 10, to zai iya samun wani lokaci ya manta da ma'anan, amma ya hadda mai kyau ba zai manta da haddan ba.
قراءة الطويلة.
Amma ya dogara da kai ɗaya fahimta, zai iya tsayawa ya yanke a yi a yi ya gyara, ya kasa gyarawa. A taƙaice dai wannan ƙa'idan tana gaya mana cewa kenan yana da muhimmancin gaske in za mu yi hadda, to mu riƙa ƙoƙarin muna fahimtar abin da muke haddacewa. Sa'an nan kuma kada mu dogara da fahimtan kaɗai, mu ƙara da mene da maimaita ta, saboda shi ne asali ko zama ka maimaita kuma ka fahimci abin da kake karanta, ya zama haddan mene ya zama lafiya lau a ƙwaƙwalwanka.
Dandamyewa.
Allah ya samu dace.
Amin.
Ƙa'ida na gaba shi ma ce la tujawiz suratan, kada ka wuce sura hatta tarbitaha awwalaha bi akhiriha. Kada ka wuce wata sura har sai ka ƙoƙarin ka hadda farkon a ƙarshen wurin hadda, ka maimaita, ka dawo ka maimaita. A nan wurin akwai wani rubutu da malamai suka yi, sun alaƙanta sura da sura, suka ce kowane sura akwai alaƙa da wannan suran da wannan suran, amma ba duka ba ne ba. Kawai dai kuma ba wai hadisi ba ne ko a'a, yawan karatun Qur'ani bin marasa wal khibra suka ƙoƙari suka rubuta alaƙa bainal ayat wal ayat, alaƙa bainal sura wa sura, haka dai da sauransu. Amma na wannan shine abin da ke so ya mana shine mun yi wa alaƙa, mun karanta wannan a baya ko kada mutum ya ƙara haddan gaba ko sai ya yi haddan shi a ƙa'idan baya.
Na'am. Na'am.
A nan cewa ya kar mutum ya shiga suran gaba sai ya ƙoƙari ya iya haddanta farko zuwa ƙarshe.
Ƙa'ida ta. Mm.
Haka bai yiwuwa sai mene, sai hanyar yawan maimaitawa. Za ta mu zo mu ji abin da malam yake faɗa mana a ciki. Malam sai ya ce ba da itimamin suratin ma, ba da itimamin suratin ma, bayan mutum ya gama wata sura haka aka ce wata sura daban, shine ma bai faɗi suran ba ko ba maki, misali Baƙara ce, Ala Imran ce, Nisa'i ne, Ma'ida, suran An'am ce, A'raf, Tauba da sauransu, ya gama min surar Qur'ani, daga sun suran Qur'ani ya gama wata sura, yanbaghi lil hafizi, abin da ake so ga mai haddan Qur'ani shine Allah yantaqi ila suratin ukhra, kada ya cirutu ya je wata suran daban, illa ba'da mene itmami hifziha tamaman, sai ya iya hadda wannan suran gaba ɗaya. Kun ga nan wurin nake mana ishara, ashe ba sauri ake ba a ce an ƙosa a sauka, a'a, hadda ake so a yi mai nagarta mai ƙwari. To idan ku hadda ake so mai nagarta mai ƙwari, haka ba za a ƙosa ba. Sai ce mene wa rabbi awwalaha bi akhiriha, da kuma hanyar hada farkon suran da ƙarshen suran. An gane ko? Wa an yajri lisanahu biha bi suratin, ta yanda harshen shi zai iya karanta suran nan da sauri da sauƙi, ba sai ya sha wahala ba. Ina ga ina motsi da yawa ne ko? Ya haƙuri. Zan daina motsawa da yawa. Ana gane ko?
Mm.
Ya ce wa duna i'anatin fikirin, ba tare da ya sha wahalar tunani ba, ce yawan karantawa. Wa kaddin, ka zama na kaddin shine wahala.
Kad
Kabad.
fi tadhakkur al-ayat, ba zai sa ba, ba zai sha wani wahala ba wurin tunanin ayoyin da ke karantawa. Mutabatul qira'a da kuma yawan maimaita. Me mutaba'a? Shine yawan maimaita ayoyin ne, maimaita ya je ya dawo. Bal yajibu, malam ya ce abin da ake so wajibi ne an yi kuna hifzu kalma kun faji har da ya zama kamar mene, kamar ruwa. Ana hadda kamar ruwa malam, wallahi ana yi. Kun gadon da ake a irin ƙasashen Saudiyan nan ba cuwa-cuwa a cikin shi. Idan ka haddan Qur'ani gaba ɗaya sai ka zo ka ji an ji da farko zuwa ƙarshe. In ka da hadisin manzo Allah kamar ka dace Bulugul Marami, za a ware lokaci ka ji maka duka min awwal ila akhirih. Haka ake yi. Ba muna za a ce a kawo hadisi ƙara san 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 sai a ɗan buga bara a ce ƙarshe hadisi biyar a sayar wani hadisi. A ga akwai wani inda ɗan cuwa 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 ko? To ana so hada zama kamar ruwa ne. Ya zai zama kamar ruwa shi yau maimaitawa. Sai ce mene? Wa yaqra'u al-hafizu a suratul dun talakku'i. Wa yaqra'u al-hafizu, ana so mai hadda ne kan da sura dun talakku ba tare da ya sha wani tunani wai wani talakku shi ba sai yana kallon silin ba kamar ya ajiya. Ba haka ake hadda ba? Da mutum ya manta sai yana kallon silin ko wannan wahayin hadda ne a silin ban sani ba. Kuma wannan ɗabi'a ne na duk mai hadda ko a hadda da an fara yana tunani sai ga yana kallon sama. Ko akwai wani ƙur'ani daga sama da sama ne ban sani ba. Ba sai wani inda inda ba. Hatta walau shatta, hatta walau mene shatta dhihnuhu an mutabatul ma'ani, an mutabatul ma'ani ahyanan. Ko da a ce hatta walau shatta dhihnuhu, ko da kwakwalwar shi danan shi ya dan tafi bai iya hararo ma'anan, to ya zama lafazin ƙur'anin yana a harshen shi a bakin shi ya yi laushi. Shi ne ahyanan ko da wani lokacin zai iya manta da ma'anan ƙur'anin, amma ya riga kiyaye haddan sosai. Sai ce mene? Kama ya ƙarar ƙarar minna fatihatul kitabi, kamar yadda muke kan da Fatiha duna ana ba tare da wani tunani ba kushin wahala wasu hadarin ba wani tunanin wani riƙa tunanin Fatiha yanzu. In ka riƙa da Fatiha yanzu da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zaka tunanin mai wata aya ce ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin. Me yasa? So da yawan karanta ko zaka ji so kowane sura Qur'ani ka ne haka ba wani wahala. Kana fara aya kana karanta ko da ka gama aya na gaba ya zo, za ta zo na gaba, za ta zo, haka ake so. Me yasa za wannan haddan? Wadalika min kasrati tirdadiha wa qira'atiha. Haka zai faru saboda yawan karanta ta da maimaita ta. Tirdad shi da maimaitawa, qira'atiha zai karanta ta. Lakin al-hifz li kulli, lakin me ya ce?
ولكن الحفظ لكل سورة القرآن.
Yace sai dai hadda ga dukkan surar Qur'ani dan ya koya musu hifz al-Fatiha. Zai a ce duka hadda kan Fatiha ne ba ta da ne an huta ba ko ba ka ba ne. Mala ya ce bayan da za a yi ai haddan surar Qur'ani gaba ɗaya sun kowane gaban Fatiha zai yi. A ɗan tura ƙofar nan malam, ɗan tura ƙofar nan. Sai dai malam ya ce haddan Qur'ani na surar Qur'ani gaba ɗaya lan yakuna misal Fatiha, zai zo kaman Fatiha gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Sai da ƙila ka samu wancan suran ka haddace sosai, wannan ba a ƙarshe su ko duka da aka tambaye mu yanzu akwai inda muke jin duhu a Qur'ani ko musamman sama saman nan ko aka ba ne irin su Arafi ko irin su An'ami ko irin su Tauba irin su Hud,
Na'am. Na'am. Yunus.
Yusuf ba wahala ai, irin su Yunus ko aka irin su Nahali ko irin su Naml, za ka ga wurin akwai ɗan ƙura ko ba ka ba ne?
Yunus. Zumar.
Da irin su Hawamim ko ba ka ba ne? Za ka ɗan ƙura ko sai da akwai inda ka iya haddacewa sosai. Abin da ke ga mana shine bayan da za a yi a ce mai hadda Qur'ani gaba ɗaya kamar Fatiha gaba ɗaya zai yiwu? Akwai dai masu yi. Kamar ma kula bana ƴan su wancan ƴan Maiduguri wancan haka suke hadda Qur'ani kamar Fatiha suke yi.
Akwai wanda zai zauna ya maka murajan Qur'ani gaba ɗaya kaman mene, kaman shan ruwan, kaman shan zamzam. Fiw. Duk da haka dai mana ya ce illa nadiran ko? Me nadiran? Sai ɗan ƙanƙani wanda ba a rasa ba ko? Ne sai zakin alqasd, abin da yafi shi huwa tamthil. Malam ne shi abin da wannan ba. Saboda oke sun tafi yaran?
Sun tafi.
Bashi bashi abu bashi abu ne. Abin da fi shi huwa tamthil, kwatantawa, a dage, a ƙoƙari a gwada a gani shi zai yiwu mai irin wannan. To shi ne an ci ba maraya sai rago ko? Ba ga idan ka dage, man jadda suka ce mene wajada, wanda ya dage zai samu. Allah ya samu dace. Kuma lokaci yake sun mai surata yanbaghi. Malam sai ce sanan suran Qur'ani ana so ne an tabbata bai zihin ta zauna a ƙwaƙwalwar mutum mutarabitatan, a haɗe, mutamasikatan, daga wannan ayan sai wannan, daga wannan ayan sai wannan, daga wannan ayan sai mutamasika. Wallahi jawazaha alhafizu, kar mai hadda Qur'ani ya ga wannan suran ya wuce wata suran ila ghairiha, zuwa ga wasu suran daban, illa ba da itiqani hifziha, fa ya iya haddanta gaba ɗaya. Misali, yau na gama haddan suratul Qalam, to ba bacci yau, in zauna kafin hadda in yi bacci in maimaita wannan suna aƙalla so 20 ko so 10.
Da ka.
Da ka ko da Qur'ani ma kai yayi. Sai ka raba, in so 20 za ka yi, ka karanta da Qur'ani so 15, sai ka daka so 5. Kuma ba abin da ke sa hadda ya zauna sai irin sallan dare. Allah ya ce a Qur'ani, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Kun sa ashaddu wat'an, harshe ya fi samun natsuwa wurin karanta shi na Qur'anin cikin dare. Kun sa aqwamu qila ya faɗa maka zancen ka da wannan ayan wannan ka riƙa tunano su, shi na aqwamu qila. In su haka suka fasara wannan ayan. To da haka sallan dare yana daga samun da ke taimakawa wurin haddan Qur'ani sosai. Idan ka muraja wannan shafi 5 da rana, sai ka ware lokaci da ya karantawa, wani shi na jin mai kyau ya iya gyara maka saƙon da ya ciwo akan wurin haddin shi. Shi ne ce bal yajibu an yu'rida hifzahu da'iman ala akhar. Yana da kyau wajibi ne ya karanta haddan shi ga wani wanda ba shi ba, aw mutabi'in masa, ko kuma yana karantawa shi ana biya Qur'ani, ana duba aya bayan aya, kalma bayan kalma, don a gane inda ya kuskure da inda ba daidai ba. Wa habbaza, malam sai ya ce da ma dai za a so law kana hadha ma hafizin mutaqin, law kana hadha ma'a man hafizin mutaqin, a samu wani mai hadda wanda ƙwararre, wani na gwanaye, wanda kuma ya kalli Qur'ani yana karanta ya san zai iya maka gyara. Shi yasa ake so Qur'ani a samu ƙwararre wanda zai iya, wanda ya iya ya koyar da kai, domin ka iya wanda ka koya wanda ya iya, kai ma za ka zama kamar shi kenan. Na ku misali kwanaki ko wani malami ne bai da ra'un, kun san karatu allo ana ta wal ardu ce wal radi ko wal radi suke cewa wal radi. To shi malam bai da ra sai ya ce ya, to kuma yana so ɗalibin ya ce ra, sai ya ce masa wata wallahi wallahi ya ce shi bai ce wallahi ba, so yake ce wallahi. Shi ko ɗalibi ya je malam ya ce wallahi, shi ba ce wallahi. Cikar kai dawo ka ce wallahi za ka ce, ka ce wallahi ne. To shi ɗalibi ya ji abin da ci zai faɗi ko ba ya je ɗalibi malam ya ce wallahi, to shi ya ce ne wallahi, shi ko so yake shi yaron ya ce wallahi. An gane ko? To ashe ana so ne a koyi Qur'ani wurin malamin da yake ya ƙware, ya goge ta yadda zai haifar da mene ɗalibai irin shi gwagwaggo su ma. Shi ya ce wa habbaza law kana hadha ma'a man hafizin mutaqin, a samu hafizin da gwani ya gwani na gwani wanda ya ƙware. Walidhalika hatta yunabbiha al-hafiz, aka ana so mai haddan ya zama an faɗakar da shi lima yumkin an yakuna murid al-hifzi fihi qad nasiyahu min al-qira'ati, ta irin abun da zai iya kasancewa shi wanda ke haddan nan ya manta, to wanda ke ji ya ma ya riga ya gwane wurin Qur'anin, sai ya nabbaha shi, ya gyara masa, ya ce wuri kaza ba kaza ba ne, wuri kaza ba kaza ba ne, kaza ya kamata karanta. Ana ganewa ko? Aw raddadahu duna wa'ayin, ko kuma Ya mai tashi haddace wurin ba tare da shi ya kula ba. To idan malamin ya ji sai ya gyara mai wuri kaza kaza za karanta shi. Da dama za ga ana samun kuskure wurin maddin ɗabi'ai, ko ba ka wani a haddace kalma kaga an zo an karanta kalmar ba maddan, ko ne daga ayin mata wasu ko mata bayan da kaga an karanta ba daidai ba. To shi wanda ya gwani ya kware daga ji ya san nan wurin kuskure aka yi, sai ya ce dakata, gyara wuri kaza. An gane ko? Allah ya samu dace. Fa kathiran ma yahfazu al-fardu minna a surata khata'an. Ba ce da yawa ana samun ɗaya daga cikin mu suka ce muna haddan sura kuskure. Irin wancan misali da baku ko da kalmar kan jawabi da kan jawabi mun da dama haka na faruwa. Na tuna lokacin muna kawo hadda, akwai wani abokinmu da ya zo muna sotul wuri biyu ne, farko a cikin sotul annisa'i ne ko farko, na biyu kuma a cikin sotul qaf. A samu da aka ce wa qauma tubba, sai ce wa qauma tubai. To je zo kawo hadda sai ce wa qauma tubai, aka gyara mai tubba da ƙyar iya faɗin tubba. Kaga irin wannan malami shi ya riga ya goge, sai ya gyara mai. Akwai can nisa'i Allah ce wa rafa'na fawqahum tura ko ya ce wa rafa'na fawqahum tuyura, ya ce tuyura, sai hadda ce da mene tuyura. Wani kuma ya zo a cikin bakara, kutiba alaikum alqitalu wa huwa mene kurhun lakum, sai ce wa kuratun lakum, wa kuratun lakum, haka yana ce kuratun lakum. Allah ce wa kurhun lakum ko sai Allah ce wa huwa kuratun lakum. Haka ashe wannan misali ne, ana so ne za ka yi karatu, kai karatu, kar ka dogara da hadda kai kaɗai, kada karantawa malamin na ji sai daga gyara maka, an gyara maka ga ba ka taɓa da gyaran da aka yi maka ba. Shi ya ce da dama muna da sura khata ko wala yantabi zalika, ba a iya faɗakuwa akan haka hatta ma'an nazari, ko da kana kallon Qur'anin kuwa zai iya yiwa ka haddace ko dai kuskure ko bil mushafi, ko da kana kallon mushafin kuwa zai iya yiwa ka haddace wa daidai da annal qira'ata kathiran ma tasbiqu an-nazari, domin mafi yawanci harshe yana riga ido. Mutum ya zai karanta abu da harshen shi amma idan bai kalli abin da ya karanta da kyau ba, ko kuma baki ya karanta amma harshen idan bai gane me yi kalman ba. An gane zai iya yiwa ko wa yanzur muridul hifz qur'an fil mushafi, mai haddan Qur'anin zai iya kallon Qur'anin wala yara bi nafsihi mawdi'a khata, shi bai kallon kuskuren min qira'atihi, shi bai kallon kuskuren bai gani ba. Walidhalika fa yakunu tasmi'uhu lil Qur'an li ghayrihi wasiratan, haka zai kasance malam don haka in yana zuwa yana jiyan Qur'ani ana karanta ana mai tasmi' shine ana jin maka, ana jin ma Qur'ani sai zama wasilatul listidraki minhu min hadhihi al-akhta, wani hanya ne wanda zai iya raska ya gyara wannan akhta, wannan kusakuran da wa tanbihan da'iman li dhihnihi wa hifzihi, kuma ya zama wani kaman alat ne ake mai, ƙararrawa ne ke mai ƙwaƙwalwar shi wanda zai iya gyarawa kuma ya fahimci ya riƙa tuntuno irin gyara kusakuran da ya yi a wancan hadin don ya samu daman gyara shi. A taƙaice wannan ƙa'idan tana gaya mana cewa kada mutum ya dogara da haddan shi kaɗai, ana so ya samu lokaci ana yana kawo hadda, ana gyara mai, ana kallon da ke karantawa. Allah ya samu dace.
Sannan kuma wanda ya iya wajen sosai.
Eh?
Wanda ya iya karatun sosai sai ya je wajen shi ya same shi.
Yawwa, ai haka ban da ake karatu a aji ai.
Na'am.
Za a sa malami na aji wanda ake sa ran dama ya goge.
Na'am.
To wanda zai koya a wurin shi zai yi irin nashi ne.
Na'am.
To shi kuma yana kawo hadda, ba haka ake a makarantar hadda ba? Ana kawo hadda malami na kallon Qur'ani, gyara wuri kaza, gunna kaza bai yi ba, madda kaza ta kai ba, ko akwai harfi kaza ba daidai ba ne, gyara shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Anan na matsaya saboda ƙurewar lokaci. Kafin dai kun gama magana shi akwai sauran ƙa'idodi da kamar ina za su kai kaman guda uku ko huɗu. In Allah ya sa muna da aron lokaci sati mai zuwa sai mu zo mu ƙara shi dan gobe ba zai yiwu ba.
Insha Allah.
Da fatan dai ana ɗan gane karatun kuma yana yi. Allah ya sa mu dace.
Sosai kuwa malam.
Wannan ke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
To a karamaka Allah, Allah saka da alkhairi.
Biddat. Kuma haka ne ta har sallah ma na sallah sai kan ta sallah da ba iyaka. Babu wanda ya ji, ni kuma wanda yake babu wanda ya gane kuskure ne.
Kai da kanka.
Na yi alƙalan, na yi musabaka na state ma a Kaduna a Sultan Bello.
Wasu tambayar an karanta ma wurin na karanta kuma na samu kyauta ma a musabaka da kuskuren. Amma wata rana shi ikon Allah ina muraja ina kallon Qur'ani sai na gyara da kaina. To irin wannan akwai in kana karantawa abokinka ko ɗan uwanka na jin maka zai gane nan wurin ka kuskure.